Assalamu alaikum. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Wannan Ce Kadarar, wanda Aisha A Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni, Aisha Shehu Maman Twins, domin jin ci gaban labarin. Wannan Ce Kaddarar mu, babi na huɗu. A hankali hawa yake zubowa daga idanunta a lokacin ta ajiye kular da ke riƙe a hannunta haɗe da durƙushewa a wurin, tana son sanin abin da yasa yaya Ma'aruf ke mata irin wannan ƙiyayyar. Me yasa baya son ta? Me yasa baya son kusancinta da shi? Tun farko shine ya so ma nuna zallar ƙiyayyar sa gare ta, tun tana ɗaukar hakan a matsayin rashin haɗuwar jini, har ta girma ta fuskanci tsabar ƙiyayya ce kai ke ɗawainiya da shi, wanda ko a gaban mahaifiyarta baya iya ɓoye haka. Kuka take sosai tana girgiza kai, domin zuwa lokacin babu abin da ke ɗawainiya da zuciyarta kamar ƙiyayyarsa. Baka jin motsin komai a falon sai sautin kukanta. Wani irin yunkurawa Ma'aruf yayi a matuƙar fasace. Ya soma ƙoƙarin fitowa daga bedroom ɗinsa sakamakon sautin gunjin kuka da yake ji yana shiga kunnuwansa. Tana cikin tunani da shekar kuka ta ji alamun motsin fitowarsa daga bedroom ɗinsa. Jikinta na rawa ta soma ƙoƙarin goge hawayen da ke kwance akan kuncinta. Bata gama gogewa ba ta ji tsayuwarsa a gabanta yana mata wani irin kallo mai tattare da tsana. Da jajayen idanunsa da suka canza kala, yana fidda wani irin numfashi tamkar zaki. A matuƙar firgice ta miƙe tsaye, jikinta na wani irin rawa, yayin da take take kirjinta ya shiga dokawa da sauri tamkar zai fito. Ya tsira mata ido yana kallon ta cike da zallar tsanarta, ta bala'in bashi haushi sakamakon tunanin da zuciyarsa ta yi a kanta, ya ƙara taku zuwa inda take tsaye tana kyarma. Da sauri ta ƙara yin baya yana biyo ta har dai ta ƙure bango, tana ja ta makale, gabanta na faɗuwa. Shi ma ya ja ya tsaya yana fuskantar ta, ta yi saurin yin ƙasa da fuskar ta, ƙirjinta na dokawa. Wayyo Allah, na shiga uku, me yasa na tsaya har ya fito ya same ni? Cike da tsanarta ya sa hannunsa ɗaya ya dafa bango ya yi mata katanga tare da sunkuyo da kanshi daidai fuskarta. Yayin da fuskar shi ke murtuk tamkar hadari, muryarsa a kausashe ya ce, "Ke uban me kike wa mutane a nan?" Ta buɗe baki za ta yi magana ya katse ta da sauri ta hanyar cewa, "Yi min shiru yar iska, munafukar Allah, daman laɓa kike wa mutane ko?" Maganar su ta roki kirjinta da kunnuwanta a lokacin ɗaya har ya yi nasarar shiga zuciyarta. Ya samu kyakkyawan mazauni a tsokar da ke makale da kirjinta, take ta ji hankalinta ya yi bala'in tashi, gaba ɗaya ta rasa me ya kamata ta yi. Ta ɗago kanta a hankali ta mai da idanunta kan kular da ta shigo da shi, ko zai fahimci abin da ya kawo ta ɗakinsa, domin ya cire zarginsa gare ta. A kallon da take wa kular abincin ne wasu sabbin hawaye shar-shar suka sake gangaro mata. Ta kasa tsaye da kukanta tana dubanta, zuciyarta na sake tsanarsa. Oke, da alamu kin ji duk abin da muka tattauna da Rehan kenan, shi yasa kike hasarar hawayenki ba? Ai ba ƙaryar na faɗa masa ba, abin da ke cikin zuciyata kenan, babu abin da ke cin raina kamar zallar tsanarki da shi na girma Fat Lion. Ban ga kuma mahalukin da ya isa ya kankare wannan tsanar ba, bana son ki, bana son ki, ke mai son ki ma bana ƙaunar sa kamar yadda ke ma nake hangotawa tsanar a cikin ƙwayar idanunki. Ta yi saurin rintsa kyawawan idanunta saboda ɗacin kalmar gare ta. Oke, kina kuka ne saboda bana son ki ko me? Yayi mata tambayar yana furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Tsare shi ta yi da idanuwanta masu matakar kyau da haske ba tare da ta ce masa ƙala ba, shi ma tsare ta yi da idanun shi yana mata kallon ƙasƙanci da wulaƙanci. Akalla sun ɗauki tsawon minti 5 suna kallon cikin ƙwayar idanun juna ba tare da kowannensu ya yi wa ɗan uwansa magana ba. Da ido ya yi mata alamar ta fita a ɗakin, ba musu ta raɓa ta gefensa za ta wuce, sai dai muryarsa a raunana ta ce, "Zan wuce." Ki wuce mana, na riƙe ki ne da zaki wani tsare mutane da wannan banzar idanun naki da ke firgita mutane. Gaba ɗaya ke abar tsoro ce ga al'umma kuma abar gudu kwata-kwata baki. Don Allah malam, enough, enough is enough. Yaya, ya isa, ba dogon turanci na nema daga gare ka ba. Matsawa kawai za ka yi na wuce, don ba na son jikina ya haɗu da naka. Ta yi maganar a dake, sai dai zuciyarta cike take fal da matsanancin tsoro da fargabar abin da zai mata. Ware idanuwan shayi sosai cike da mamakinta yayin da ya dinga jin wani sabon tsanarta na huda zuciyarsa tare da samun kyakkyawan mazauni daban a sansar jikinsa. Ta hura hancinta sannan ta sanya bayan hannunta ta goge fuskarta. Ka daina mamakin abin da na faɗa. Da na bari shashin jikina ya haɗu da jikinka, gara na haɗa jikina da baƙin jaki. Abu na gaba da zan faɗa, ka sani ba wai zuwan kaina na yi ɗakin ka ba, aiko ni mama ta yi, kuma ga shaida nan idanunka sun gane maka. Ka daina tunanin ummita za ta nemi kusanci da kai, don har abada ummita ba za ta yi zuwan kanta ba. Na san zuwa yanzu ka san dalilin zuwa na, tun tasowa ta ni nan ban san me ake kira laɓa ba, sai dai na ji labari a bakin mutane, bare na rasa wanda zan wa sai kai. Ni nan na fi ƙarfin na yi maka laɓe.
Yi man shiru, stupid fat lion, ni zaki haɗa da baƙin jaki? An haɗa ka da baƙin jakin, me zaka yi? Ai sanin haka ne kawai baka yi ba, amma ka fi kama da shi, kamar kuɗi tamkar an tsaga kara. Shiru yayi kai yana facing ɗinta, yana kallon yadda take motsa bakinta cike da baƙin ciki mara misaltuwa, yayin da tsanarta ke sake karuwa a cikin zuciyarsa. Tare da bin kowane part na jikinsa tsawon minti 2 yana kallonta, ya rasa takamaiman abin da zai ce mata. Murmushin yaƙe ta yi wanda ya fi kuka ciwo, ashe dai babu daɗi. Ashe haɗa mutum da dabba babu daɗi. Ashe hakan na saka zuciya jin wani iri har ta nemi tarwatsewa. Amma kai kake tartar ta karkarewa ka dinga kiran mutane da fat lion tare da munanan kalamai iri-iri. Ka sani daga yau na kashe wannan sunan daga bakinka. Kar ka ƙara kirana da shi, idan kuma baka daina ba zan. Wata muguwar tsawa ya buga mata. Take ta yi shiru da bakinta, ta kasa ƙarasa maganarta, zuciyarta na harbawa da sauri. Cike da ɓacin rai ya ce, "Don ubanki me zaki iya yi idan ban daina ba?" Ta zumburo masa baki tana tunanin abin da za ta faɗa masa mai zafi da zai ɓata masa rai. Shi kuwa tsare ta yi da sexy eyes ɗin shi kafin daga baya ya ce, "Ba za ki wuce ba ne ko kuwa sai na ci ubanki a yanzu? Idan kuma kika sake furta wata magana mara daɗi a nan, sai na miki azaba mai raɗaɗi. Sai na miki jina-jina wawiya kai mai fuskar samudawa." Wani murmushin takaici ta sake yi sannan ta ce, "In sannu mama da abba, kana bani umarni kamar ka haife ni. Okay, ka yi sauri ka yi min jina-jina, ina jiran ka." Allah ya yi ma'arif, ka kama kanka da ni dan abubuwan ka sun fara damuna. Ka mutunta sauran girman ka kafin na maka abin da baka yi tunani ba, ko da yake ai ba girma a tare da kai bare. Cikin zafin rai ya ce, "Don ubanki ne yake faɗa wannan maganar?" Lallausan tafin hannunsa ya kai daidai gefen wuyanta zai fusgota da ƙarfi da niyyar ingiza ta waje ya huta da kallon fuskarta. Hankalinta ta soma ƙoƙarin ƙwatar wuyanta daga gare sa saboda wani irin azababban zafi da ta ji ya ratsa ta. Ta fuske wuyanta da ƙyar ta juya da sauri, ya sake riƙo hannunta cikin nashi, ta juyo a matuƙar firgice, aiko ta faɗa saman ƙirjin shi ba tare da ta shirya wa hakan ba. Yi baya zai faɗi, cike da tsoro ta sa hannuwanta duka ta riƙo shi sosai a jikinta, suka haɗe guri ɗaya, sannan suka yi luwu suka faɗa kan kujera mai zaman mutum uku da ke falon. Hancin ta ya sauka a daidai inda ya fi jin ƙamshin turare a ƙirjinsa, shi kuma fuskarsa ta haɗe da ƙirjinta. A matuƙar firgice suka ɗago idanunsu. Ya kalle ta, ita ma ta kalle shi, a tare suka zaro idanuwansu, take kuma zuciyoyinsu ya dokawa da matsanancin ƙarfin gaske. Kusan somewa ta soyi a gurin yayin da shi kuma ya bi ta da wani wahalallen kallo. A ranta ta ce, "Wayyo Allah na. Yau na shiga uku." Gaba ɗaya ta kasa motsi a jikinsa, duk ta rikice sakamakon sansar jikinta da ke buɗewa. Wani irin yanayi ta tsinci kanta wanda bata taɓa jin makamancinsa ba. So take ta miƙe daga jikinsa, amma hannuwansa duka da ke zagaye da ƙugunta ya sa ta kasa miƙewa. Ta ɗan motsa don ya sakar mata jiki, amma ya ƙi, illa wani kallo da ya dinga binta da shi, wanda bata san ko na menene ba. Aiko take idanunta suka cicciko da ruwan hawaye, ganin ta kwance a jikinsa sun tsira wa juna ido. Bangaren sa ko wani irin takaici ke tattare da shi na ganin yanayin da suka kasance, wanda ya fi komai ciwo a rayuwarsa. Ransa idan ya yi dubutu a matuƙar ɓace yake. A hankali ya ci gaba da kallonta da mamaki a saman fuskarsa. Ummi ta kuwa kallon yanayinta kawai zaka gane kalar tashin hankalin da take ciki. Kallonta yake yana jin zafi a cikin zuciyarsa da gangar jikinsa. A hankali suka dinga fidda ajiyar zuciya. Mama ta ji shiru har 10 ta kusan bugawa bata ga Ummi ta ta dawo ba, don haka ta kira namban Ma'arif, wayar tana ringing amma ba ɗauka ba. Duk ta damu saboda ta san ƙarshen ta ta yi masa halin nata ne, shi kuma babu haƙuri ya tsare ta a ɗakinsa. Kusan minti 10 suka ɗauka a haka sannan ta kai hannunta daidai sitin ƙirjin shi da niyyar miƙewa ya buga mata tsawa. "If you touch me, I will finish you. Zan miki dukan mutuwa idan hannunki ya taɓa ƙirjina." Tsawar da ya buga mata ne ya sa gaba ɗaya ta sake dabircewa ta ruɗe ganin yadda yake kallonta a ƙasƙance. Muryar tana rawa ta ce, "To ka sakar min jiki to." Sai lokacin ya lura da hannunsa da ke daidai ƙugunta, rintsa idanunsa yi, zuciyarsa na wani irin harbawa da zafi. A hankali ya ware duka hannuwansa alamun ta tashi, jikinsa har rawa yake saboda baƙin cikin kasancewarsu tare. Aiko yana gama ware hannuwansa ta miƙe da sauri ta bar ɗakin tana hakin. Cikin sauri ta shiga ɓangaren su, ta yi hanyar ɗakin ta ta faɗa saman gadonta tana runtse idanunta tare da ƙudin da jikinta guri ɗaya da ke wani irin kyarma. Tsigar jikinta kuwa banda miƙewa babu abin da yake, duk inda ta motsa tsigar jikinta yarar take jinta, ta makure sosai tana fidda numfashi sama-sama. Allah ka yi min tsari da yaya Ma'arif, duk sharrin da yake bi na da shi Allah ka mayar masa. Wata zuciyar ta ce, "Dan uwanki ne fa, kai wannan baya daga cikin ahalinmu, ni ina ganin shi ba ma dan umma ba ne, an canza mata shi a asibiti."
Don gaba ɗaya halinsu ya bambanta da nata. Mama ga kirki, sanin ya kamata da mutuntaka. Bata ji motsin shigowar mama ba, sai jin sautin muryar ta yi akan ta. Ke, me ya zaunar da ke daga kai abinci? Ummi ta buɗe idanunta da ƙyar ba tare da ta ce mata komai ba. Kina jin mutane suna magana amma kin yi shiru, me ke damun ki na ganki haka? Ummi ta da ke kwance tana fidda numfashi sama-sama sakamakon tafin hannun Ma'arif da ke kai kawo a jikinta, muryar ta a sanyaye ta ce, babu komai mama. Babu komai shine zaki zo ki takura kanki. Ummi ta kaɗa wa mama kai, to ai shikenan, Allah ya yi miki idan ma wani abu ne ke damun ki. Shi ko Ma'arif kasa zama yayi a ɗaki saboda wani bakon al'amari da ya tsinci kanshi cikin mai wuyar misaltuwa. Shi ba ma zai ci ga abin da ke damun zuciyarsa ba da gangar jikinsa, haka nan ya dinga jin zafi a cikin ran shi, zuciyarsa na ƙuna tamkar ana tsoma ta cikin wuta. Zumbur ya miƙe ya fito wajen gidan yana shawagi da tunanin iri-iri. Dafa kafaɗar shi ji an yi ta baya, ya jiyo idanunsa a fusace da niyyar yi wa wanda ya dafa shi masifa. Karb idanunsu ya sauka akan Yusuf, makwabcinsu kuma abokinsa, don tare suka taso suka yi karatun jami'a ce kai ta raba tsakaninsu, kowa ya tafi jami'ar da yake so. Hannu Yusuf ya miƙo masa suka gaisa. Dama ashe kai ne tsaye a nan, na ɗauka Rehan ne. Yusuf ya yi magana fuskar sa cike da fara'a. I wallahi, Ma'arif ya faɗa yana furzar da iska ta bakinsa mai zafi. Ya kake, ka dawo lafiya? Alhamdulillah, ya faɗa a taƙaice. Me ke faruwa da kai ne haka? Duk sai na ga kayi wani sukuku kamar wani mara lafiya. Yusuf ya faɗa tare da gyara tsayuwarsa yana fuskantar shi sosai. Ma'arif ya dubi kanshi sama da ƙasa sannan ya sauke ajiyar nan nauyar zuciya ya maida idanun shi ga Yusuf da ke tsaye a gabansa. Ya dan ciza lips ɗinsa. Babu abin da ke damuna, ya faɗa a taƙaice, dan ya soma gajiya da Yusuf. Har sai da ya da na sanin fitowar da ya yi, don Yusuf ba dai surutu ba ko a kuta shafa masa lafiya. Yusuf ya yi murmushi yana shafa kan shi ya ce, dama fa ina cewa zan kira ka a waya sai kuma gashi mun haɗu. Ya rabi, ya furta a ƙasan zuciyarsa, sai dai babu yadda ya iya, don haka a zahirance ce, to Allah ya sa lafiya. A'a lafiya, dama magana ne akan Ummi ta. A firgice Ma'arif ya ce, wace Ummi ta? Ummi ta na kuma na, don Allah ina son in tambaye ka ne ko an tsaida mata miji? Wani irin banzar kallo Ma'arif ya yi masa sannan ya amsa cikin Kenan kana nufin ba a mata miji ba? Ya ba shi amsa a gaggauce. Amma na tambayi Minal ta ce min an mata miji. Magana ta zaka yarda da shi ko ta Minal? Taka, to ba a mata miji ba. Idan kana son ta ne sai ka shigo sahun masu neman aurenta. Yana gama faɗar haka ya juya ya bar shi tsaye yana zancen zuci, mahaukacin banza kai, ai daman sai irin mahaukata ne za su zo neman ta. Har ku ce kuna son wannan wawuyar yarinyar, wani mai cikakken hankali ne zai zo? Ai ka raka kwashe mana ita mu huta akan Rehan ɗina ya aure ta. Kai tsaye fata ɗansu ya nufa inda ya iska Minal da Jidda suna kallo a Ziwat. A fusace ce, sannan ku munafukan banza, wato shine har kuke faɗa wa mutane an muku miji ko? To wallahi idan kuka yi wasa sai na kai hotunan ku masallaci ko za a samu wanda zai taimaka muku. Wai me ya faru ne Ma'aruf, in ji cewar Umma? Barni da su Hajiya, ai sun san abin da suka yi. To ai shikenan kun fa kusa. Hajiya ta yi wucewar ta bar su. Ke Jidda, me kika gaya wa Yusuf? Nan da nan idanunta ya cika da hawaye ta ce, wallahi yaya ba ni bace, Minal ce. Ok, dama ita na ga alamar tafiya rawan kan tsiya da ita da waccan fatline din mai siffar namun daji. To ku shirya don zan ci uban ku ɗaya bayan ɗaya a gidan nan, duk ga sa'annin ku can an yi musu aure, ko kunya ba kwa ji, za a taimaka wa ɗaya daga cikin ku amma dan iya yi da baƙin ciki ki ce an mata miji, to uban wa kika tsayar mata da shi? Yaya Ma'aruf, dan me Yusuf zai rasa wacce zai ce yana so a gidan nan sai Ummi ta? Wannan ai dizgi ne wallahi. Iye, wace ce ita da ba zai ce yana son ta ba? Ko kina nufin tafi ƙarfin sa ne ko me? Ai yaya Ma'aruf, ba sai an faɗa ba, kai kanka ka san da bambanci tsakanin Ummi ta da Yusuf, san ba ajin ta ba ne, bambancin ma bayyane yake. Ya je gaba ya nemi matarsa, amma ina, Ummi ta tafi ƙarfin sa wallahi. Ba zato ba tsammani ta ji saukar mari a kuncinta. Ubanki da wannan maganar da kike faɗa. Ta yi saurin dafa fuskarta tana duban sa. Idan baki sani ba ai Yusuf ne daidai da ita, wa kika taba ganin ya zo gidan nan da sunan ya zo gurin ta zance? Wallahi idan na sake jin kin cewa wani an mata miji sai na balla ki a cikin gidan nan. Tana kuka ta ce ita ce ba ta son kula samari, asali ma a bakin ta na ji tana cewa duk wanda ya tsaida ita an yi mata miji. Ya kai hannu ya shafa goshinsa na saƙon biyu sannan ya ce, duk sanda ta ce haka ki karyata ta gaban su. Yana gama faɗar haka ya juya fu. Aikin gani ba sai da na kwaɓe ki saboda gudun haka kika ki, gashi kin jawo wa kanki shan mari da tsakar daren nan kina zaman zaman ki. To ni yanzu meye laifi na a nan, Anti Jidda? Oho miki, ke dai kika sani, ni dai kin ga shigewa ta babu ruwa na wallahi. Zuciyarsa na matuƙar zafi ya dawo cikin ɗakin sa, gorar ruwan ya ɗauka tare da kafa shi a baki, sai da ya shanye tas sannan ya yi wurgi da robar. Bedroom ɗinsa ya shiga ya ɗauko hoton Suhaima ya rungume a jikinsa.
Yana jin wata irin soyayyar tana ratsa kowane sashi na jikinsa. Shi dai yana son ta sosai. Sai dai sha'awar ta ta biyo baya bayan soyayyar da yake mata, tunda ya san duk inda so yake dole sha'awa tana biye. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.